أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yan uwa masu kallon mu da bibiya wannan shiri, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kamar yadda kuka sani, wannan shiri namu mai suna Fararen Darare, lokaci bayan lokaci yakan zo muku da shirye-shirye mabambanta. Kamar kowane sati shirin yakan canza akalar shirin ko yakan ɗauke akalar shirin daga wani wuri zuwa wani wuri. Idan kuna biye da mu, a satin da ya gabata mun gabatar da shiri kan tafsiri a watan azumi, wato gudunmuwar da malamai suke bayarwa wurin haɗa kan al'umma da kuma wurin rusa ita al'umma ɗin. To wannan satin kuma cikin ikon Allah da yarda shi ya nuna mana yau ma muna ɗauke da shiri wanda yake da sunan Fararen Darare, wanda yake da taken wato muhimmancin azumi da abin da mai azumi ya kamata ya yi a mahanga ta addinin Musulunci da kuma mahanga ta likitanci. Kamar kullum a wannan zaure ɗin mukan gabatar da malamai daban-daban waɗanda za su amfanar da mu daga cikin abubuwan da Allah Ta'ala ya sanar da su. A ɓangaren malamai na addini, insha Allahul azim, idan mun samu muna tare da Sheikh Halliru Maraya daga Kaduna, ɗaya daga cikin manya-manyan malamai da ke rayuwa a wannan gari na Kaduna, sannan kuma malami mai ra'ayin sauyi wurin ganin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ta haɗu da junanta. Sannan kuma cikin ikon Allah shi ma da yarda shi muna tare da wasu likitoci waɗanda su ma za su ba mu tasu gudunmuwa ɗin, wadda al'umma za su amfana daga ilimin da Allah Ta'ala ya ba su na likitanci, wanda za su iya gaya mana abubuwa da ya kamata mai azumi ya aikata ko abubuwan da mai azumi bai kamata ya aikata ba saboda ƙaruwa ko kuma cutarwa ta ganga jikin mai azumi. Kasantuwar shi wannan shiri a kowane lokaci yakan gabatar da wato darussa kala-kala, to kasantuwar azumi da muke tunkara na Ramadan, wanda muna roƙon Allah Ta'ala ya sanya mu cikin waɗanda za su riske watan na Ramadan, kuma ya sanya mu cikin waɗanda za su samu nasara, kuma za su kasance cikin wanda Allah Ta'ala ya 'yanta a wannan, zai 'yanta a wannan wata da zai kama mai alfarma, watan Ramadan, wata na kaka Alƙur'ani. Amma kafin mu ci gaba da shi wannan shiri namu, za mu so mu ji ko kuma mu kalli wani ɗan guziri da muke tafe da shi daga ɗakinmu na shirye-shirye. Idan ɗakin na shirye-shirye sun shirya, to za su iya sanar da ni sai mu tafi zuwa wannan shiri. Ban san, kamar yadda a kowace rana lokuta bayan lokuta mukan samu kira daga mutane mabambanta, to wannan karan ma za mu ba da fili kuma da yalwan lokaci ga masu kallonmu, insha Allahul azim, su ma su ba mu tasu gudunmuwa. Masu kallon nan sun shafi ko da likitoci ne ke kallon mu, ko kuma waɗanda suke jami'an lafiya ne da ke asibitota mabambanta, ko kuma mutane ma waɗanda su ma suna da tasu gudunmuwa da kuma bayyana ra'ayi kan shi wannan shiri ɗin da ita kanta wannan tasha taku mai albarka mai suna Alwilaya. Ban san ko su ɗakin shirye-shirye ba sun shirya domin nuna mana wannan abin da za mu so su nuna mana. To ga alama dai ɗakin shirye-shirye har yanzu ba su shirya ba.
Sannan kuma ina tambaya, ban san ko an iya samun wani daga cikin su baƙin namu ba. Shi ma dai ga alama har yanzu babu wani abun da aka iya samu. To yan uwa maza da mata, kamar yadda na yi magana cewa wannan shiri shiri ne wanda ya kunshe da wato darussa wanda za mu amfana da su daga bakin malamai na addinin Musulunci da kuma likitoci waɗanda za su zo su yi mana bayani kan wannan wata da muke tunkara, wata mai alfarma, watan Ramadan, wanda kuma shi wannan wata ɗin wata ne wanda yake ba wa al'umma tarbiyya ta gaske a mahanga ta lafiya da kuma wato ma'anawiya da kuma madiya. Wato idan muka ce shi Ramadan ana samun ci gaba kuma ana amfanuwa, ana samun amfanu mabambanta ko kuma masu yawa, wanda Allah ta'ala da ya sa mana wannan azumi shine kaɗai ya san iyakar amfanin da azumi yake yi ga jikin ɗan adam wanda Allah ta'ala ya kallafa ma wannan azumi. Allah ta'ala shi kaɗai ya sani, amma cikin ikon shi ba zai rasa sanar da wani abu daga cikin ilimin shi ba zuwa ga waɗannan bayi nashi waɗanda ya halitta, wannan kuma ya ware su da ilimomi mabambanta mutane kenan. Waɗancan kowane ɓangare sukan yi ƙoƙarin su ba da gudunmuwa su ko kuma su iya karanta ko kuma su iya samun takassusi ko kuma ƙwarewa a kowane irin fanni na jikin ɗan adam. Wannan wani daga cikin gudunmuwa ce da Allah ta'ala yake yi wa bayan shi, wanda kuma godiya gare shi Allah subhanahu wa ta'ala da ya albarkaci ɗan adam da wannan ilimoma. Ban sani ba ko har yanzu ɗakin su shirye-shiryen namu ba su iya sada mu da kowa ba daga cikin malaman da muke nema ɗin insha Allah. To ga alama dai har yanzu ba mu iya samun wani daga cikin waɗanda muke da tunanin za su baƙunci wannan zaure ɗin ba. Gashi kuma shi kanshi abin da aka shirya nunawa ɗin har yanzu ga alama dai shi ma masu shirye-shiryen dai har yanzu ba su iya shiryawa ba. Na'am. To shikenan yan uwa masu kallon mu, kamar yadda na yi bayani daga farko cewa shirin mu ya ƙunshi watan Ramadana ne. Yan uwa za ku iya kira mu ta waya a lokacin da aka ba da dama kira ɗin domin ba da taku gudunmuwa ɗin tare da nuna abin da ya cancanta mai azumi ya yi. Wato idan aka ce abin da ya kamata mai azumi ya yi ba ya ƙunshi kawai ci da sha ba ko kamewa da wasu abubuwa, a'a, hatta taimaka ma marasa ƙarfi, raunana, musamman wannan hali na ƙunci da al'umman musulmi take ciki na talauci, musamman al'umman mu ta Afirka, musamman kuma mu wannan mutane da muke rayuwa a cikin ƙasa Najeriya, komi abubuwa sun yi tsanani, rayuwa ta yi tsanani, babu komi hannun al'umma, ga kuma watan Ramadan ya kama. To muna kira ga masu hannu da shuni su dibi Allah su taimaka ma na ƙasa gare su waɗanda ba su da abincin ci ko da na yini guda ba su aje shi a gidajensu ba. Amma za a ga wani mutum ƙila idan da za a ce ya ci da mutum miliyan guda a tsawon wannan watan na Ramadan, to ƙila zai ciyar da su ba tare da ya ji wani abu ba a jikin shi ko aljihun shi ba tare da ya samu matsala ba. Amma wannan wani abu ne wanda yake buƙatar ikhlasi da kyautata aiki da kyautata niyya, wanda kuma za ka samu wannan wani abu ne wanda ya yi ƙaranci cikin al'umma, wanda za ka ga mutum zai iya hawan mota ƙila ta naira miliyan kaza, alhali ga maƙwabcin shi cikin yunwa da talauci da ƙishirwa Bai da komi, bai da kowa sai Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan abu daban tsoro yake, wannan jarabawa da ta samu al'ummar musulmi, wanda wannan manzo da ya zo mana da wannan saƙo ba haka ya nuna mana ba a aikace da kuma a magance. Wato maganganu na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam da aiki na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, dukan shi ba haka ya nuna mana ba. Wato mai ƙarfi ya danna mara ƙarfi, wannan wani abu ne wanda ya zama ruwan dare cikin al'ummarmu. Sannan ko da rabon wani abu, za a ga mutum ya baka abun shi, amma daga baya kuma ya dawo yana maka gori. Wannan duk wani abu ne za a ga misali kila mutum ya yi aiki kuma abun ban takaici ya dawo ya rusa aikin shi. Mene ne rusa aiki da yi? Rusa aiki shine ya baka kuma ya dawo ya maka gori. Wannan wani abu ne wanda ya saba ma koyarwa ta wannan addini mai albarka, addinin musulunci, wanda ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo mana da shi. Shi yasa hatta Allah subhanahu wata'ala cikin alƙur'anin shi mai girma yakan yayi nuni ga mutane, ga muminai, cewa kada ku ɓata sadaka ku da mi da gori. Saboda yayin da ka ba mutum taimako ko ka ba shi sadaka kuma ka dawo kai mashi gori, to kila wani abu ne da ma ba kai ba, saboda babu lada wurin Allah, sai ma zunubin da zaka samu saboda ka goranta ma bawan shi. Alhali wannan abun da dukiyar da Allah ta'ala ya maka da shi wannan bawan da kai kanka duka Allah subhanahu wata'ala ya yarda ku wanzu ku samu har ya maka wannan lutufin, ya baka wannan dukiya ɗin. To bai kamata kuma ya kasance wannan dukiya da Allah ta'ala ya miƙa maka ba ta kasance dukiya ce wacce za ka yi amfani da ita wurin wulaƙanta su bayi na Allah subhanahu wata'ala. Wannan wani abu ne wanda ya kamata mutane su nisance shi, musamman mutane masu kuɗi wanda ake cewa, ko kuma a wani istilahi mutane waɗanda suke da hannu da shuni. Lalle wannan wata musiba ce wacce lalle mutane ya kamata su guje ta, su ji tsoro. Wanda za ka ga waɗannan masu hali, mutane gajiyayyu sun zo sun taru ƙofa gidajensu, amma za ka ga waɗannan gajiyayyu sun zama mutane ne waɗanda ake tozartawa. Ko duk da yake ba wai zuwa maula ko kuma wani abu ƙofa gidan wani ba ijaza ce ta addini. A'a, ba ijaza ba ce ta addini. Wato addini bai yadda mu ta zuwa muna bara ba ko muna ta roƙe-roƙe. Amma akwai hali ƙila wanda mutum zai iya shiga, zai buƙaci taimakon wani. Sannan akwai mutane kuma waɗanda ba yadda ka iya ma ɗan adam. Akwai masu mutuwar zuciya su ma ta ɓangaren su. Su sun riga sun kashe zukatansu, ba za su iya yin komi ba. Dole wannan abin suka dogara da shi na zuwa bara. To wannan wani abu ne shi ma wanda lalle ya kamata al'umma ta guje shi. Wanda kuma wannan wani abu ne wanda lalle akwai rauni da rishin iya gudanarwa ta gwamnatocinmu, wanda bata iya samun al'umma yanayi wanda za ta wadatu da kanta ba. Shi yasa wasu masu ƙananan zukata ko masu raunin zukata suke karkata zuwa ga wasu mutane waɗanda ake gani masu hannu da shuni ne, ba su ƙofa gidan wancan, ba su ƙofa gidan wancan, ba su ƙofa gidan wancan. To amma kamar yadda yake cewa idan an zo ɗin, to ko kuma masu shi ɗin kar ku wulaƙanta su. Kada ku wulaƙanta su, ku hana su, kar ku hana su, ku ba su. Sannan idan kun ba su, kar ku yi masu gori. Kada ku yi masu gori. Ku nemi yarda Allah daga wannan abin da kuka iya ba su, daga wannan abin da kuka iya ciyar da su, wanda za su je, ƙila mutum yana da iyali da yawa, ƙila da wannan abin za su iya jiƙa maƙogwaransu, ƙila da wannan abin za su iya samun 'yan loma da za su iya sanyawa a bakinsu na salati. Da wannan abin za su wadatu ƙila da wannan yinin, wanda za su ci, za su sha, daga wannan abun da ka ba su. Me ya kai wannan daɗi? Me ya kai wannan alfahari ka buɗe bakin mai azumi? Me ya kai wannan ni'ima ka buɗe bakin mai azumi, musamman mai azumi wanda yake mai rauni ne, talaka, faƙiri, wanda bai da komi, ba shi ba, ba iyalin shi ba. Amma kai Allah ta'ala ya maka komi, ya baka abubuwa. Wannan abubuwan da ya baka, wanda kuma da su kake tasarrufi, ka ci ka sha da kai da zuri'arka, ku kwana wuri mai kyau, ku ci mai kyau, ku sha mai kyau. To kai kuma ya kamata ka koma ma tunanin na ƙasa da kai har ka gano cewa lalle wannan rayuwar da kake yi akwai waɗanda ba su da ɗaya bisa ukun wannan rayuwar. To inda muna ƙoƙarin tuna na ƙasa da gare mu, tuna na ƙasa da kai wani abu ne wanda zai iya sama maka jin tausayi ga na ƙasa da kai ɗin da kuma bayan Allah waɗanda kuke rayuwa tare da su, Allahumma cikin unguwarku ne ko yankinku ne ko garinku ne ko wasu 'yan uwanka ma ne, ƙila ka baro su kana rayuwa a wani muhalli daban. Tuna waɗannan mutane ko kuma la'akari da su, diba da su, kallon su ba ƙaramin al'amari ba ne, ba ƙaramin al'amari ba ne. Kuma zai sanya maka samun taƙawa ɗin nan da Allah ta'ala ya nuna mai azumi yana samu yayin da ka kasance kana tausaya ma na ƙasa da gare ka. Kakan buɗe bakin mai azumi, buɗe baki khalisan liwajhillah, domin Allah, ba tare da za ka yi mashi gori ba, ba tare da nuna mashi wani irin abu ba ko misƙala zarratin. Ya danganta ka aika masu abinci su su sarrafa abincin. Ya danganta kai wannan abincin kai za ka dafa shi, iyaka ka zo ka raba su, ka raba masu, su kuma iyakarsu su wanke hannunsu su kai ga bakin salatinsu. Wannan wanda duk Allah ta'ala ya ma wannan baiwai ta ciyar da mai rauni na ƙasa da shi a lokacin azumi, ko da ba a lokacin azumi bale a lokacin azumi, hatta lumfashin mumini in ya shaƙi lumfashi ya fitar da lumfashi, Allah ta'ala yana ba shi lada. Allah ta'ala yana ba shi lada. Wannan ba ƙaramin ni'ima ba ne. Ya kamata mu tsaya mu yi la'akari da hikima da Allah ta'ala da ni'imomin shi da ya sanya a cikin watan Ramadana. Wannan wata wanda yake ɗauke da dukkan alkhairi, yake tafiyar da dukkan sharri, wata wanda yake tsarkake ɗan adam daga dukkan zunubi, wata wanda yake kusanta bawa zuwa ga Ubangijin shi, wata wanda karanta harafi ɗaya na Alƙur'ani ake linka maka lada saɓanin sauran watanni waɗanda suke ba na Ramadana ba. Wata wanda komi nashi in dai don Allah ka yi lada ke gare shi. To ina ga ciyar da mutumin da ya yi ni da azumi, ya yi ni da azumi, ka ciyar da shi, ka ciyar da iyalan shi, kai da kanka ka taka ka je ka kai masu. Kar ka buƙaci godiyarsu illa kai ka yi masu ma godiya, saboda su ne idan ka ba su Allah ta'ala in dan shi kai zai karɓi ayyukanka kuma ya linka maka waɗannan ayyuka. Wannan wani aikin sai cikin watan Ramadan. Ramadan kawai yake ɓanci waɗannan abubuwan. Ya ku al'umman ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya ku mutane waɗanda Allah ta'ala ya yi muku baiwa ta abin hannu wanda za ku iya taimaka ma raunana, ya ku mutane waɗanda kuke da dukiya, ku Ku ji tsoron Allah subhanahu wata'ala, ku ji tausan mutanen da ke ƙasa da ku. Ku ji tausan mutanen da ke ƙasa da ku, ku ji tausan raunanan nan maza da mata. Akwai wanda za ga ga iyali ya tara, bai da abin yi, ya tashi ya fita neman, ya fita neman, bai samu ba. Shi da jin wani abinci mai daɗi ƙila sai ya gitta ko gidan maƙwabcin shi ko kuma wata unguwa ta masu hannu da shuni. Rabon shi shine wannan ya shaƙi wannan ƙanshin. Zuri'a shi kuma ko oho suna cikin gida. Wannan abin da zai kai azumi ya sha ruwa da shi baya da shi. Ya fita neman babu. Ya dawo gida babu. Ga zuri'a sun mashi zuru suna kallon shi, shi kawai suke saurare. Ga makwabci ko makwabta da dukiya wadda su kansu ba su iya cinye ta duke. Amma gaba ɗaya, gaba ɗaya sun taru sun zama marasa tausayi. Lalle al'ummar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mu yi koyi da rayuwar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mu yi koyi da iyalan gidan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mu yi koyi da magabata waɗanda su aikinsu shine su yi ma wannan al'umma hidima, hidima ma al'umman ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, hidima ma mutane. Hidima ma mutane idan ka yi don Allah ba ƙaramin al'amari ba ne, wanda ba mamaki kar ka fidda rai wannan hidimar da kake wa mutane in dan Allah kake yi, tafi azuminka, tafi sallarka. Tausaya ma al'umma ta kowane irin janibi, ta kowane irin ɓangare, shine tarbiyya, shine akhlaq, shine kyawawan ɗabi'u wanda wannan addinin ya zo mana da shi. Ban san ko ɗakin shirye-shiryen namu sun iya samun wani ba, ko kuma idan kafin su samu wani ɗin ko sun iya shirya mana abin da muke so mu ɗan je hutu. Akwai abin da za mu so a ɗan nuna mana kafin mu fara shi kiran telefon ɗin wanda muka yi magana kan shi. Ban san ko an iya shirya ba. Muna da Abdulkarim Musamatu, babban jami'in lafiya a asibitin Jami'a Umaru Musa da ke Katsina, wanda za mu so mu ji a cikin wannan dare da izinin Allah, mu ji gudunmuwar da zai ba mu a kan wannan al'amari.
Na'am. Na'am.
Muna maka barka zuwa wannan fili namu mai albarka a cikin wannan shiri na fararen darare.
To masha Allah. Na'am.
Allah shi gafarta likita, kamar yadda ka sani cewa watan Ramadana yana tunkarar mu ko kuma muna tunkarar shi.
Na'am. Na'am, gaskiya ne.
A al'amarinku na likitanci kowane lokaci, kamar yadda idan muka yi la'akari da hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da kuma iyalan gidan annabi sallallahu alaihi wasallam, za mu ga a tsarin su akwai abubuwa waɗanda suka yi nuni ga mutane su aikata, wato da kuma wanda bai kamata su aikata ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
A ɓangaren ku na lafiya nake nufi. Wato akwai abin da ɗan adam ya kamata ya ci, akwai abin da ɗan adam ya kamata kai ya ci a lokacin sahur da kuma lokaci na buɗe baki.
Na'am. Na'am. Na'am.
A matsayinka na jami'in lafiya, wace irin gudunmuwa za ka ba mu a wannan zaure ɗin?
Na'am. Na'am. Na'am.
Na'am. Bismillah.
To a'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farj.
Sallallahu ala Muhammad wa alihi.
To alhamdulillah, na farko dama dai shi yanayin azumi, Allah ta'ala na cewa ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun a cikin suratul Baqara ko?
Na'am.
Ma'ana na farko shi azumi manufar shi, in muka kalli manufar shi a sigan addini, ya ba bawa takawa.
Haka.
Wannan.
Yana daga cikin hikima wadda Allah ta'ala ya sanya azumi a matsayin wajibi gare mu a shekara. Wala Allah idan Allah cikin hikima shi ya fi mu sani.
Na'am.
Da a ce bawa zai yi azumin nan cikin kwana 30 a cikin kwana 300 da wani adadi.
Na'am.
To Allah ya san cewa bawa zai tsarkaka ta ruhi. Tsarkakar ruhi tana da alaƙa da tsarkakar jiki.
Na'am.
Idan ruhin mutum ya tsarkaka ya gyaru, ba makawa akwai system a ciki, musamman akwai wani abu da ake ce purification.
Na'am.
Wanda shi digestive system ko alimentary canal yake samu in mutum na azumi.
Na'am.
Wannan ya inganta a ilimin halittar jikin ɗan adam.
Na'am.
Wato azumi zai zama jikin mutum ya huta da shigi da fitin abinci.
Na'am.
Wannan abincin da ke shiga yana fita yana sabbaba matsaloli barkatai. In ma ka ga dama kana ita duka matsalolin ɗan adam suna da alaka da yanayin shige da ficen abinci.
Na'am.
Akwai wani gari da na taɓa ji an ce a Japan ana ce Okinawa Island, wanda su mutanen da ke yankin sun fi kowa tsawon rai a duniya.
Na'am.
To an ce ɗaya daga cikin abin da mutanen wurin suka riƙe shi ne kawai su suna cin vegetables ne, saboda haka sai ka ga kowane mutum ƙarancin shekarun mutuwa ana cewa shekara 100 a duniya.
Vegetable kenan, ganyayyaki kenan ko?
Kayayyakin yau, kayan rafi haka su sukan ɗan ci, kuma su ma kaɗan suke ci.
Na'am. Na'am.
Kuma an ce ga yadda da muke karantawa suna ci da daddare ne, da rana ba su cin abinci, sai dai ruwa kawai suke sha.
Na'am. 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 Mm.
To tabbas gaskiya system ɗin jikin mutum kamar shi alimentary canal, wanda dama shi ne kamar wanda abinci ke shiga ya tace mai amfani ya kai shi a inda ya kamata ya amfani.
Mm.
Alal misali kamar jini, kamar misalin kamar magani, kamar shi abincin wanda zai zama jini ya zama ya gina jiki, kamar ruwa, kamar iska, duk ta hanyar wannan system din ne. To kuma cututtuka barkatai, zan iya baka misali da kamar ciwon suga, diabetes kenan, kamar irin hawan jini, kamar irin su ulcer, kamar irin cututtuka communicable haka, kamar irin su helminthics, tsutsa ciki.
Na'am. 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 Mm. Mm.
Akwai cututtuka waɗanda yawa daga wannan system ɗin ne suke haihuwa ga sauran ɓangarori na jikin ɗan adam. To cikin taimakon Allah in ya zama na azumi ya shiga jikin mutum, to gaskiya ana samun sauƙin duka waɗannan abubuwa.
Na'am.
Kuma gaskiya ko mu asibiti zaka tarar mafi yawancin marasa lafiyar da ake gani, to ana samun percentage mai yawa ya taƙaitu.
Na'am.
A ta masu sai da magunguna zaka ji suna ɗan da samun matsaloli haka na kasuwa da ciniki saboda yanayin azumi ya abu. To gaskiyar magana yanayin halittar jikin mutum dukkan system ɗin shi inda za mu ɗauko su ɗaya bayan ɗaya, kamar yadda fara baku misali da shi a alimentary canal ko digestive system, to kowane system ka ɗauko to azumi ne mai tasiri.
Na'am. Na'am.
Kowane system ka ɗauko na jikin mutum, misali kamar ƙwaƙwalwa.
Na'am.
Kaga ƙwaƙwalwa azumi zai mata tasiri in muka ɗauki abin da Allah ya faɗa cewa azumi manufar shi shine bawa ya samu takawa.
Haka.
To duk mai takawa lalle ƙwaƙwalwar shi zai zama tana da tunani mai kyau.
Haka.
Shi kuma tunanin bawa in ya zamana mai kyau ne, to zai zama ya yi tasiri ga sauran jikin shi.
Haka.
Idan ya zama na tunanin mutum baya da kyau, to kuma wannan rashin kyan ƙwaƙwalwa sai ya tasiri kuma ga jikin shi. Sai ka ga mutum gashi nan wani abu daban.
Gaskiya ne.
Idan kuma ƙwaƙwalwar shi tana da kyakkyawan tunani mai kyau, to sai ga dukkan sauran lamuran shi ya bi su baki ɗaya ya warware su ya samu abu. To haka ne nake nufin kowane system muka ɗauko, misali kaman misali irin system ɗin tsoka, wanda akwai irin cututtuka kamar irin su gout, kamar irin su arthritis, irin su osteo, ga su na cututtuka barkatai wanda ke kama tsokan mutum da jijiyoyi.
Na'am. Mm.
To tabbata hakika yanayin azumi yana sa duk waɗannan cututtuka ɗin kaga wasu ma kawai daga nan shi kenan mutum ya yi bankwana da su.
Mm.
Kamar ciwon da na fara faɗa na ciwon suga, wanda shi yana da alaƙa da abinci dama kai tsaye.
Na'am.
Ko da yake akwai issue ɗin gado da sauransu, amma dai lalle babban maganin shi shine abin da ya shafi abinci ne wanda muke ci.
Gaskiya ne. Mm.
Mafi yawancin mutane suna abusing carbohydrate.
Na'am. Mhm.
To wannan abuse da muke ma carbohydrate sai zama dependency ɗinmu akan wannan ɓangaren na abinci. To sai zama cutar shi shuga ta zama dormant, musamman kamar munan mutanen mu na Afirka da wasu mutane irin na Middle East haka kamar Saudi Arabia. Saboda dawwama da muka yi akan carbohydrate. To in ya zama na azumi ya zo, to sai kaga cikin taimakon Allah an samu duka sauƙin wannan.
Na'am.
Kamar mashaya waɗanda kan dogara da ƙwayoyi.
Na'am.
Na ƙarfin jiki ko na wasu, sai ka da kamar sun dogara da ƙwayoyin da za su samu jikin su ƙarfi, wasu kuma ƙwayoyin za su ƙara musu haske na tunani, kamar mutum kawai ya riƙa jin daɗi haka in ya sha, muna ce masa amfata mai.
Gaskiya. Mm. Mm.
To gaskiyar magana, duk yanayin azumi yana sa ga mutum ya abu.
Haka.
To inda mutum zai daure ya zama cikin waɗannan kwanakin ya yi ƙoƙari ya yi buɗe baki da ruwan zafi.
Na'am. Haka. Na'am.
Wanda misali mutum ya yi ni, in muka lissa za mu kamar awoyi ne wanda daga awa 12 akalla zuwa wani abin da ya kama da haka.
Na'am. Mm.
To in zai fara buɗe baki, in so samu ne lalle ya fara da in ya ɗan sha abu mai kamar kayan rafi, wanda dai Allah ta'ala tunda dai hadisi ya kawo abu cewa in aka yi buɗe baki da su akwai abubuwa daban-daban da wanda muka sani da wanda ba mu sani.
Mm. Mm. Mm.
To ɗaya daga wani abu da za mu ba da shawara da shi ne lalle a yi ƙoƙari a sha ƴan ruwan zafi wanda za su ɗan daga ciki, ko da za a sha ruwan sanyi to zama dai su ruwan zafin sun fara gabata bayan kayan rafi din haka.
Na'am. Mm.
Lalle kam insha Allah.
Na'am. To, Allah shiga gafarta malam, kamar yadda kake magana shi buɗe baki da ruwan zafi ya kamata a ɗan fara.
Na'am. Na'am.
Za mu ga da yawan mutane, kamar mutanenmu, za ga kafin lokacin buɗe baki ɗin sun yi ƙoƙari sun tara al'amuran da suka shafi kayan sanyi, wato nau'in ƙanƙara da kuma ruwan sanyi ɗin, banda ƙanƙara ciki an sami ƙanƙara ta narke.
Mm. Eh, lalle kamar muna yadda ake fama da yanayin zafi sosai.
Yawa, to za ka ga mutum ya aje wani abu, wato kamar dai za a ba wani garke na abubuwa haka su sha.
Gaskiya.
Duk lokaci guda kuma mutum ya kai azumin, maimakon ya fara da wancan mai zafin sai ya fara da mai sanyi.
Eh,
A ƙa'idar likitanci, fara buɗe baki da ruwan sanyi ko ma ƙanƙara, menene illar da yake haifarwa lafiyar ɗan adam?
gaskiya. Mm. To yana haifar da illoli daban-daban.
Na'am.
Shi yanayin in ya zama na cikin mutum ba komi ya zuba mai ita kankara ɗin.
Mm. Haka.
Akwai abubuwa da dama waɗanda suke na kaman ƙwayoyin halitta ne wanda Allah ta'ala ya halitta masu ba ɗan adam kariya a cikin jikin mutum.
Mm.
Akwai kariya kaman kala uku ko huɗu da ilimi ya tabbatar da su.
Na'am. Na'am.
Na farko akwai abin da ake ce ma natural immunity, wanda shi natural immunity haka Allah ya ga dama ya halicci abin shi kawai dai shi kenan, ga sunan ƙwayoyin halitta ne.
Na'am. Mm.
Akwai su cikin jini suna yawo da sauran bangarori.
Na'am.
Akwai artificial immunity, wanda shi artificial kamar irin wannan allurar rigakafi da ake yi, wanda za a ga wasu ƙwayoyin cuta.
Mm. To ban katsi hanzarinka ba likita, kamar ka san kalmomin da kake amfani da su kalmomi ne na Ingilishi. To akwai masu kallon mu kuma waɗanda su ba Ingilishi suke magana da shi ba, kamar Faransanci suke magana da shi.
Eh, haka. Ok, gaskiya ne, gaskiya ne.
Kuma sannan ko da ma Ingilishin ne, akwai wasu kalmomi waɗanda suke ƙila ba na kalmomi ba ne na kowane ɓangare a duniya karatu, ƙila ɓangaren kalmomin da suka shafe ku ne.
To na to ba laifi, bari mu ƙoƙarin fassara su ɗin. Eh, nake cewa dai dama shi wato eh wato kariya kenan.
Yau to da za a iya ƙoƙari a ɗan riƙa fasa mana musu. Na.
Shi lalle kamar ruwan sanyi in yana jira a cikin cikin da babu komi yana illa ga matakan da Allah ta'ala ya tsara na kariyar shi wannan yan hanji da cikin mutum.
Mm. Na. Na.
Lalle ruwa in ya gangara mai sanyi ƙwarai ba komi cikin ciki, to lalle yana illa ga su waɗannan matakan kariya ɗin wanda suka haɗa da ƙwayoyin halitta da kuma yanayin bangon ita halittar jiki ɗin.
Na.
An gane ai. Amma in ya zama da tashin farko kaman misali su kayan rafi aka fara da su, lalle su akwai yanayin nasu kamar amfani ɗin saboda zaƙin da ke ɗauke da su da kuma abubuwan da suke tattare da su na minerals da sauransu.
Mm. Na. Mm. Haka.
To shi kuma ruwa ba a ce kada mutum ya sha ruwan sanyi ba, amma dai a matakin farko in aka ɗan sha kayan rafi wanda za su ba da kariya barkatai ta yanayin ƙara su kansu waɗannan ƙwayoyin halitta ɗin da kuma tare akwai wani abu da ake ce ma coat, kamar coat wannan tamu ta sawa, wato riga wadda shi wannan bututun hanji yake ɗauke da shi, wanda yake ba shi kariya daga wani haka wani illa.
Mm. Mm. Na'am. Na. Na'am. Na'am. Na'am.
To daga cikin wannan abin da coat ɗin ya ƙunsa har da ruwan majina.
Haka.
Ita ruwan majina to gaskiya zai zama ruwan sanyi in ya zama na mai ƙarfi ne ya jira bisa ita, to yana yi mata illoli. Kuma ita lalle ta ɗauke da wasu ƙwayoyin halitta irin bacteria da sauran dai abubuwa waɗanda su shi daman ɗan a cikin ɗan adam shine host, wato wanda ke ɗauka wannan yana riƙe da su.
Na'am.
To gaskiya dai akalla dai ba wannan Dogon bayanin ba dai, akalla dai su masu azumi su ƙoƙarin yin buɗe baki da kayan rafi a walan, sai na biyu a ɗan zuba ruwan zafi ko da gilas ɗaya ne ko biyu.
Mm.
To daga nan shikenan mutum yana iya shan ruwan sanyin shi haka. Kuma ruwan sanyin dai kada ya zama masu irin ƙarfi haka, saboda ko ba komi shi wannan kamar kariyar jikin ɗan adam ɗin, kariyar wannan bututun, to lalle ruwan in yi mata sanyi ƙwarai kuma yana iya mashi illar da zai iya yanka ta ya haddasa mai ulcer ko wani abu mai kama da haka. Lalle.
To madalla, muna godiya ƙwarai da gaske, Malam Abdulkarim Usamatu daga asibitin koyarwa, asibitin Jami'a Umar Musa da ke Katsina.
Insha Allah. Insha Allah.
Allah ya saka da alkhairi.
Insha Allah.
To mun gode ƙwarai da gaske. To da fatan za a yi azumi cikin ƙoshin lafiya insha Allah.
To Allah ta'ala shi karɓa mana, muna bara addu'o'i.
To mu ma haka insha Allah. To assalamu alaikum warahmatullah. Na'am.
Insha Allah.
To madalla. Aha. To ban san ko muna tare da wani a bisa layi ba. To shikenan, kafin mu wasala din, kafin mu ci gaba, kila za mu so mu dan je dan hutu kaɗan. Masu kallon mu, ku biyo mu.